Domin kawai mutum ya kare mene? Ya kare hanyar abincinsa, ya kare hanyar kwaram, ya kare hanyar maula, ya kare malamai mabarata. Kawai sai ya fito mene? Sai ya ce ai Allah ma dan ƙungiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga akwai bala'i da masifa a cikin wannan. Yawa, da kai magana sai su ce ai kai ma kana kwaram. To idan mu ma muna kwaram, ai duk abin da kake yi ƙoƙari kake ka kare hanyar kar a bata ta. Bari baka misali ka ji in kai toshashe ne. Idan yanzu kwaram sana'an mu ne, duk hanyar da za mu yi bi kwaram a kare ta, a lulluɓe ta, a tare ta da ayoyi, a bata hadisai, wallahi sai mun nemo. Amma idan hanyar cin abincinmu ne, me yasa muke buɗe mata zani a kasuwa? Idan hanyar mu ne da muke bi, me yasa za mu fito mu mene, mu wargaza ta? Ai ya kamata mu bata kariya ne ta kowane hanya, kamar yadda aka tunkuɗo ka kake bada kariya wa malaman kwaram ɗinka.
Sheikh Jamilu Ali Waziri ya ci gaba da buɗe wuta ga matasa da suka fito suna kare malamai 'yanci da addini, 'yan maula, 'yan kwaram, 'yan raraka, wanda a cikin wannan bidiyo za ku ji jawabinsa har ya bankaɗo magana kamar yadda muka sa muku ɗaya daga cikin masu kare waɗannan maluma ko masu ci da addini yana ƙoƙarin ba ma ƙungiyarsa ta ci da addini kariya, har yana cewa Allah ta'ala shi ma na da ƙungiya. Wa iyazu billah, wannan kalma zalunci ne, kuma wannan kalma ƙazamar kalma ce wacce malamai a kwanakin baya sun kira gare shi ya fito ya janye ta. Har ila yau ni dai ban ji wani kalma ta janye ta ba. Yan uwa masu kallo da sauraro, Sheikh Jamilu Ali Waziri ya ƙara bayani, ya yi tsokaci sosai mai tsayi tare da tura ƙalubale ga su waɗannan lauyoyi masu kare malamai 'yanci da addini, 'yan maula, 'yan raraka a cikin wannan darasi da ya yi a jiya. Yan uwa masu kallo da sauraro, idan ba ku taɓa cin karo da bidiyon mu ba sai wannan karo, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ga cikakken bidiyon nan insha Allah.
Ya bada kariya wa malaman kwaram ɗinka shine matsalar. Amma tun da mu ba sana'ar mu ba ne, shi yasa mu ba ta da wani kima a idanunmu. Kuma kwaram ɗin da muke magana, irin kwaram ɗin da aka je aka yi a Tarauni ne, a anguwan GRA, jikin gidan wani ɗan majalisa, aka haɗa ku tare da yanwa da yan gunda da yan jagaliya, aka ajiye ka a ƙofar gida, ka jira shi sai bayan azahar ya fito. Irin wannan kwaram ɗin nake magana ne, saboda tana zubar wa malaman sunna kima, tana zubar wa matasan sunna kima. Irin kwaram ne wanda aka je aka bugo daga Abuja, ta shigo Kano, ta shiga Bauchi, ta shiga Kaduna, aka ba ma waɗanda suka fi ka ƙarfi miliyan 5 5, wasu aka ba su uku uku, da wasu aka ba su biyu biyu. Da suka raina ka, suka raina kalan naka kwaram ɗin, sai suka baka 500,000, sai jijiyan wuyan ka ya tashi. Irin wannan kwaram ɗin nake magana ne. Yawa, irin wannan ne nake magana ne. Yawa, irin wannan kwaram ɗin ita nake magana akan ta ne. Ni ba ina magana akan kwaram, a'a. Yanzu matsala ya faru tsakanin ahlus sunna, mun zo mun yi group, mun ce yanzu kai sarkin yaƙi, wani irin gudumawa zaka bar halin da ake ciki? Sarkin yaƙi ce zan bada 100,000. Kaifa malam Siraja, nawa zaka ba? 50,000 nake da shi. Kaifa 30,000, ni na bada 50, wani ya bada kaza. Mun zo mun yi aiki wa addinin mu da sunna mu, zamu kare mutuncin mu. Wannan kwaram ne? In ba ma dabbanci ba da daƙiƙanci da son maula da bara ya shiga cikin ranka, ya za ka yi ka je ka ɗauko ina abubuwan ka haɗa su? Ai ba sa taɓa haɗuwa. Ai har abada hannun riga ne, shattani ma baina tsara wa suraya. Shine muna magana ne akan a'a, rarakan nan dai da ake yi, yawa, yawon zub da mutuncin nan dai da ake yi, riɗi-riɗi an je gwamnan house, riɗi-riɗi an ganka ƙofar gidan wa, ƙofar gidan ɗan majalisa, riɗi-riɗi ka je gidan sanata, ka tashi za ka yi wa'azi a masallacin, ce zauna, kar ku cika mutane da Allah, zauna. Yawa, shine. A malam, ai ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Kwaram suka je kuma an karɓa, an sa musu a bayan mota, kuma ya tashi dan gulma zai yi wa'azi wa ne wai wa sanata a masallacin, sai ce zauna da kamar mutane su zama su zauna. A to shi da kaje abu ne ma wa'azi zaka yi. Yawa, to irin wannan nake magana ne, irin wannan zub da mutuncin shi nake magana. Yawa, irin sa nake magana ne, kuma irin sa nake ce a bari. Yawa, amma wallahi ko jibi wani dan uwanmu ya shiga damuwa, muna da hali za mu yi group mu taimaki kanmu da kanmu, mu ahlus sunna.
Tsakaninmu. Yawa, kuma alhamdulillahi ma duk maganan da ake din, duk wanda ake magana kansu, ba wanda ya ba da naira a cikin su, naira babu wanda ya bayar wallahi. Kuma mu wallahi idan wallahi duk abin da muke nema, bari ka ji, ka tambaya ka ji, duk abin da muke nema wallahi muna iya kashe shi wallahi wa addinin mu. Mu ba mu saka yanzu idan matsalar addini ta same mu sai mun je mun samu wani mun nemi taimako a wajensa ba. A'a, duk abin da muke da kuɗin jikinmu muke. Bari ka ji mu gaya maka, ka je ka tambaya ka ji. Wallahi yau idan muka samu 100,000, to 60,000 za mu iya kashe ta wa addinin mu, 40 muke bari wa gidanmu, wa gidajenmu, saboda zuciyarmu na aiki. Mu ba barata ba ne. Yawa, shine mu ba barata ba ne. Yawa, kuma in ka gan mu da rigan sawa muka saya wa kanmu. Idan kuma akwai wanda yake mana ɗinki ya rufa mana, sai Allah ya la'ane shi. Duk Bauchi, duk Najeriya, duk Afirka, ko hula ka gani da ita da kuɗi na saya. Kai kuma ka fito ka zo ka ce duk Kano in akwai wanda ya saya maka hula, Allah ya la'ane shi. Ko hula, ko hula, yawa, ballantana rigar sawa. Da tsari na shine ni bani yadda mutum ma ya kawo min kayan karɓa ne. Ah, duk rigan da ka gani a jikin na dinka da kuɗi na, saboda kar ma ba wai na ce a'a masu karɓa sun yi laifi ba, a'a, na toshe wannan ƙofar ne, ban yadda wani ya dinka min riga. Yawa, ballantana ma in zo magana ina inda inda. Yawa, in ka bani ma kyauta dan yi da shi. Ko yadi ka ɗauka ka bani ban ɗinka na wani, a'a, zan ɗauka ne in yi kyauta da shi, ma wani nake bayarwa. Amma in ka gani da riga to ta wuce, saboda in samu mene izza na magana da yanci. Yawa, tarbiyyan da su Albani suka ba mu kenan. Duk inda kuka zauna kar ku bar abun faɗa akan ku. In dai akan kwaram ne, ka nemo wata layi, amma ban da wannan. Wallahi tallahi baka da ƙofa a nan. Yawa, kuma kwaram yanzu muka fara mata tsirara. A kwaram wallahi tallahi insha Allahu matasa sai sun gane, sai sun fahimci ci da addini ba abin yi ba ne. Kowa ya koma sana'arsa, kowa ya koma kasuwa. Yawa, wallahi ka san Allah, wancan satin bayan mun tashi a karatu, ka san mun yi karatu, ni ban zata wannan magana ba zai zama wani abu ba. Wani bawan Allah ya kira ni daga Abuja, ɗalibi ne irin masu koyarwa Abuja nan, yace wallahi malam, yace kai dai Allah dai ya saka ma da alkhairi, yace amma wallahi faɗa da kai dole a yi. Yace dan ka san na rantse maka da Allah, yace wallahi mutanen nan cikin malaman da da suke ce takara haramun ne. Yace ka san yanzu yan siyasa, yace yanzu a satin nan da ya gabata ko kwana 3 bai yi ba, bai kai ba, akwai dan siyasan da ya zo ya ba da kuɗin aje a masa takara karanta masa Qur'ani, kuma malaman da ya bayar aka kawo kwangilan aka bamu. Yace in ƙarya yake wallahi Allah ya kama shi, kuma malaman sunnan ya bayar. Shin takara sunna ne? A wai yana ɗaya daga cikin abubuwan da a da izala ta yi faɗa da su ko baya ciki? To yanzu ya zama sunna ne saboda kawai akwai kuɗi a ciki, kuma saboda yanzu miliyoyin kuɗi ake bayarwa don a karanta. Shine abin da muke faɗa, a daina bara ba wani abu ba. Shine baran da muke taɗi, ba wani abu ba. Yawa, shine saboda haka a nemi wadatan zuci, a nemi wadatan zuci, a ji tsoron Allah, shine kawai. Amma mu bakin mu ba zai mutu ba. A haba kai kuwa malam, ai in wa in uttum udna. Yawa, dole sai mun faɗa ma, dole ne. Yawa, dole sai mun ce mutum ya kawo maka kuɗi ya saka ka tara mutane, ya ba da miliyan 5 ya ce ka karanta masa Qur'ani, ana ka samu wannan sunna? Karantarwan waye? Bid'a ce. Gashi nan Sheikh Usman bin Fodi yayi bayani a cikin littafansa, ya gwada bid'a ce. Amma yau takara a wajen wai malamai na ƙungiya, wai takara tana neman ta zama sunna saboda kwana samun kuɗi a ciki. Me yasa ba za ku dogara da Allah ba dan Allah? Me yasa? Me yasa? Shin talauci hauka ne? Dole sai kai kuɗi ne? Shin Allah ya rubuta dukkaninmu kowa sai ya kuɗi? To za mu faɗa, za kuma mu sake faɗa, za kuma mu ƙara. In ka ƙara kuma za mu sake gaya maka. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Za a gyara, a gyara kawai. Yawa, ana so a zauna lafiya a gyara, shine kawai. Allah ya sawake. Kun ji hanya na uku kenan, mu je hanya na huɗu. Hanya na biyu malam hanya na huɗu ya ce rabi'an na huɗu, mukhalafatuhum li tariqi salaf salih alladhina hum a'lamu an-nas bil kitabi was sunnah. Yan bid'a, mukhalafatuhum yana cikin abin da ya jawo suka bata. Mukhalafatuhum li tariqi salaf salih, saba wa hanyar magabata da manhajin magabata da matafiyarsu. Wallahi Imam al-Baghawi ya karantar da sunna har ya rasu, ko aikin haji bai taba zuwa ba, ko aikin haji bai samu daman zuwa ba, bai samu daman zuwa ba. Ba asara. Kuma ga shari'a ana masa addu'a. Yawa, Imamu Abu Hanifa zai zo ya karantar da al'umma, ya kuma mene, tafiya je.